Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma, barkanmu da wani lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So a bidiyon mu ne, insha Allah, zan yi takaitaccen bayani ne akan wasu important project guda biyu na mining da a yanzu suke early stage, wato suke stage ɗin da ake mining ɗin su, ake karɓan airdrop ɗin su. So sai dai kafin shiga cikin bidiyon, dan uwa, ku taimaka ku yi liking, sannan ku share ma sauran group group naku, domin bidiyon yana da matukar muhimmanci akan wannan mining guda biyu. So wannan mining na farko shine Wave Wallet. Wave Wallet ɗin nan wani project ne da suka kirkire shi akan blockchain ɗin Sui. Sui ɗin yana cikin layer 1 blockchain da muke da su, wanda already suna nan sun yi bacci, irin su Cardano, irin su Fantom, za ga sun yi bacci. Amma a wannan lokacin za ka ga suna ta kirkirowa wasu abubuwan da zai dawo da martabar network ɗinsu. Kamar misali, muka ɗauki TON, kun ga TON yanzu ya farfaɗo, ana jin su a ko'ina. Kuka ɗauki Solana, duka kun ga ba wai project ba ne da aka kirkire su a this year ko kuma last year, tsofin project ne tun na 2021, amma za ka ga sun yi bacci. So suna hoɓɓasan kirkiro da wasu abubuwan da zai kawo transaction akan blockchain ɗinsu, domin token ɗinsu ya samu hype ɗin da za a ci kasuwarsa a wannan bull run da muka dosa. So wannan yana daga cikin project ɗin da su suke so su farfaɗo da blockchain ɗinsu da shi. Kuma definitely idan Allah ya sa kai catching ɗin irin wannan project ɗin a early stage, project ne da dole su za su farfaɗo da martabar wannan blockchain ɗin. So yana da wahala ka kalla an yi mining ɗinsu ba su ba da alkhairi ba. Sannan idan ka duba tsare-tsaren mining ɗinsu, yana nan tsari tsari ne da ba irin normal mining da ka saba yi ba ne. Wannan application ɗin gaba ɗaya decentralized application ne, wato bot ɗin yana kan already kan blockchain ɗin Sui ɗin, domin duk wani blockchain da aka riga aka haɗa smart contract ɗin shi, ko wani bot aka ɗora akan blockchain, to baka isa ka yi abu akan wannan bot ɗin ba tare da gas fee ba. Ina son ku riƙe wannan. Duk wani bot da aka ce maka za ka yi mining akan shi amma sai ka sa gas fee, to wannan bot ɗin baya under control ɗin, ma'ana baya kan wani platform ne illa kan blockchain ɗin da yake kai. Saboda haka wannan mining ne da za ka yi shi akan blockchain ɗin Sui, so dole kana da buƙatar gas fee. Kamar yanzu idan ku ɗauki misalin mining ɗin mu AI, dole sai kana da Solana a cikin wallet ɗinka, domin already bot ɗin yana kan blockchain ɗin Solana. Wannan claiming ɗin da za ka yi, transaction kake akan blockchain ɗin Solana, wanda idan ku duba kwanaki sai da ya zo top 3 a cikin platform ɗin da ake yawan transaction da su akan Solana. So saboda haka abin da nake so in gaya mana shine wannan mining is very important. Mutane, ku ba da lokaci ku yi shi, dan zai iya ba da alkhairi gaskiya. So abu na farko, mining na biyu kuma insha Allah zan muku bayani shi a ƙarshen bidiyon nan. Abu na farko, zaka iya samun link ɗin nan a nan gurin. Na san kun san wani group ne nan, na san kun sani. Idan ba ku gane wannan group ɗin ba kuma, ku zo Telegram ɗin ku yi searching ɗin wannan group ɗin. Da ka yi searching ɗin wannan group ɗin, zaka kalle su duka guda biyu. So idan muka duba, sorry, bari rubuta sunan daidai, Matasan Crypto. Idan ka rubuta Matasan Crypto, za ka kalli wayannan group ɗin. Group ɗin nan guda biyu nan su ne mallakin group ɗin mu. Kun ga na farkon, sannan ga na biyu. Wannan group ne wanda za a iya tattauna a cikin, wannan kuma channel ɗin shi ne. So duk wanda kai join, so amma very important kai join din channel ɗin, don a ciki nake ajiye duk wani link na update. So kun gane ai. So idan ma kuma a WhatsApp na sa maka, so da kai clicking din kan wannan shi abin din, shi wannan link din nasa, so abin da zai fara kawo ka, zai kawo ka wannan gurin ne. Da ka zo sai kai creating account ɗin nan. Kana danna create account, zai kawo maka nan gurin, zai baka seed phrase ɗinka. So idan ka zo nan gurin, ka taɓa wannan abun ta buɗe. In ta buɗe, sai ka screenshot. In ka screenshot wannan foton, ka bari sai wani abun ya buɗe, wani rubutun ya fito. To idan ka screenshot ɗin wannan foton, a shawarce inda zan baka shawara, ka zo cikin Telegram ɗinka, sai ka duba nan gurin, sai ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, zaka zo nan gurin da aka saka save message, sai ka taɓa. In ka taɓa, zai nuna maka kaman gurin chatting zaka yi da wani. To amma nan gurin duk abin da ka ajiye sirrinka ne, komai zaka iya ajiyewa a nan gurin. Wani passphrase ɗin wallet ɗinka da komai zaka iya tara kanka abin. To idan ka zo nan, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa haka, idan ya buɗe maka, sai ka ɗauko wannan screenshot ɗin. Misali a ce yanzu wannan screenshot ɗin nake so in sa. Kun ga na taɓa, sai in danna nan, sai in tura shi. Kun ga na ajiye shi. So wannan key ne na wallet ɗinka, kun gane ai, saboda already na gaya muku yana kan blockchain. So idan ka zo kai wannan abin da za ka yi next kuma, sai ka zo sai ka shiga ciki kamar yadda nake gaya muku. Idan ka shigo, sai ka zo sai ka danna wannan create ɗin. Da ka danna create ɗin nan, ba shi da wani wahala, zai kawo ka ciki ne kawai directly, ba wani abu da za ka yi, domin kusan akan decentralized ne. No more ka je kana wani buɗe sa Gmail ko wani abu nan. So wannan shine zai kawo ka fuskansa. So idan ya kawo ka fuskansa, abin da ake buƙatar ka yi, zai nuna maka claim a nan gurin. So amma idan ka taɓa claim ɗin ma ba zai ba gaskiya, zai kawo ka nan gurin.
Zai nuna maka wani abu a nan gurin, ka taba shi ne claiming din, amma ba zai claiming din ba. Me yasa? Saboda baka da gas fee. Ina fatan kun gane. Ga gurin boosting na level duka yanzu wani dai dukansu sai kana da isasshen wannan token. Yanzu kaga sai ina da wannan token din nasu guda 20 za a yi min wannan boosting din. Daga level 1 mining ina koma 1.5 speed per hour, wato duk abin da nake samu a awa za a ƙara min rabin wani abin. Kun gane? So haka. So wannan shine gurin boosting na farko. Gurin boosting na biyu shi ma gashi nan, shi kuma za a mayar min mining dina ya koma 33 hour, amma sai ina da point din guda 20. Kun ga wannan boosting din ba ƙaramin wahala zai ba, saboda samun point din ma yana da wahala. Duk bayan awa 2 ne, kun gani, mining din yake tsayawa, mutum zai dinga shiga yana yin claiming. Sai na uku nan gurin, shi ma nan gurin idan ka zo nan gurin za ka kalli sai kana da wannan Sui din guda ɗaya za a zo a maka boosting, shi ma za a kara maka gudun naka ne. So ina fatan kun fahimci iya gun da ake boosting din shi. Abu na uku kuma sai abin da shafi task, shine nan gurin mission. So kun gani duka na riga na yi task ɗina. Za ka je ka yi joining Discord ɗinsu. To yana da kyau in kai fa miner ne ko tele ko airdrop hunter ne, dole ka mallaki Discord. Kun ga Discord yanzu ta shigo a nan, task ɗin nan sai da Discord. Za ka je ka yi following ɗinsu a Twitter, za ka yi joining ɗin Telegram ɗinsu, za su baka coin ɗin. Kun fahimta? So abu na uku shine gurin referral commission. Nan za ka zo ka taba. Idan ka taba zai baka dama sai ka kwafi nan gurin. Kana kwafa, shikenan ka kwafi referral ɗinka. Kun ga wani ɗan baiwa har ya yi rijista a ciki. So idan ka zo ka nan gurin kuma Fort ɗin nan, inda aka sa Fort ɗin nan, kun ga sun ce coming soon. So da yawan abubuwa a cikin platform ɗin, a cikin application ɗin nasu yanzu haka suna cewa coming soon ne, coming soon, coming soon. To definitely project ɗin yanzu suke shirya shi, amma abin da ya ƙayatar da ni, akan blockchain ake mining ɗin shi. So da haka dole yanzu kana buƙatar gas fee. Gas fee ɗin wani coin ne da ake cewa Sui. Kun gan shi na? So already kun gan shi, ina da guda 0.9 na coin ɗin. So abin da ake sayar da Sui ɗin, bari mu je cikin exchanger mu ta wannan, ku gani Bitget. Ana sayar da Sui ɗin nan na gani a duk dala ɗaya ne. So amma abin da zan gaya muku, kun ci albishir da zan muku, zan iya ɗaukan nauyin gas fee ɗinku. Za ku je cikin Telegram ɗin mu sai ku ajiye link address ɗinku. In kuka ajiye, duk zan bi, in na samu lokaci zan tuttura muku gas fee ɗin da za ku yi. So idan ka duba za ka kalli Sui ɗin gashi nan a cikin exchanger Bitget, za ga farashin sa $1 ne. So abin da na ce muku kawai kuke buƙata yanzu, bayan mutum ya buɗe ya kawo shi nan gurin, sai ka zo nan gurin da aka saka dan wani abin, sai ka danna, zai nuna maka alaman kwafi. Kun kalla, ya nuna maka alaman kwafi. To idan kai kwafi ɗin nan, bari ku gani. Kun gani, ya nuna maka alaman kai kwafi. To sai ka dawo cikin wannan group din namu, ɗaya group din namu da yake a buɗen, wannan group din wannan, sai ka dawo cikin sa, sai ka samu address din naka haka. Kun gane? Sai ka paste wannan address din, sai ka samu shi. Kar ka rubuta komai, iya address ɗin nan nake so ka samu. Kana samun ka bar shi, zan zo ɗauka duk zan sa muku gas fee ɗin da za ku yi wannan mining ɗin. Amma fa ku sani, dukkan wanda ya zo ya saka sai ya tabbatar ya yi amfani da link ɗina wajen buɗe wannan abin ɗin, saboda ba zan ɗauki abin da wani zai je amfani da link ɗin wani kuma in zo na dinga tura muku ba, saboda kun ga gas fee ɗin nan kusan almost ₦50 50, kusan ₦100 100 zai tafi. So insha Allah wannan dai zan iya bakin ƙoƙari na na tutura waɗanda suke da rabo. So kuma bayan mutum ya yi wannan, so inda zaka zo kana claiming shi duk bayan awa 2 ne. Kun kalla, idan ka taba nan gurin claiming, za ku kalli bayan yanzu kaga sauran awa 1 da minti 4 wannan mining din ya tsaya, sai na yi claiming din shi. To yana nan kamar Hot. Kaga Hot ma sai ka yi boosting din shi ya koma awa 3, ya koma mining duk bayan awa 4. To shine nan gurin, shine gurin boosting din awa. Nan kuma boosting din level ne. Yanzu idan duk awa 2n nan guda ɗaya zan dinga samu, to idan na zo nan gurin na yi boosting din nan gurin, shi kuma zan koma samun guda uku. Kun gane? So saboda ana boosting din ɗaya da rabi ne. Misali in kana samun ɗaya, za ka koma samun ɗaya da rabi duk awa. So wannan shine shi kuma, amma za ka yi boosting din sai kana da guda 20. So kun ga kenan yanzu boosting din, kun ga balance ɗina gaba ɗaya. So wannan mining din gaskiya ina ƙarfafa muku gwiwa ku yi ƙoƙari ku yi shi, ku yi ƙoƙari ku yi mining ɗin nan, saboda wannan blockchain na Sui tsofan blockchain ne kuma ya daɗe. Wannan kuma za su iya sawa da kansu. Kun san yanzu masu blockchain nan suke promoting din project. Idan ka duba Ton yana taimakawa duk wani project da aka zo aka launcha shi akan network ɗinsu, suna taimakon su. So definitely irin wayannan za su taimaka irin wayannan project din matakar suka sama musu user akan wannan network nasu. So don kuɗanta muku wannan mining din, kar ku wasa da shi. Ina fatan kun fahimta. Idan aka ce wannan, kun ga yanzu coin din ne, sunan coin din Ocean, kun gan shi. So na da 1.2. So kuma wannan shine Sui din da zaka turo. So idan ka tashi, na ce kawai nan zaka ɗauki address ɗin shi sai ka tura mu.
So idan ka tura mu, zan tura muku gas fee ɗin da zai ishe ku mining. So abu na biyu kuma da yake so muku bayani akai shine wannan mining na Hamster Kombat. So Hamster Kombat na riga na tura kuma na yi bayani, amma definitely wasu suna wasa da shi. Kun gan shi na. So wannan mining din is very important, it's very important. Mining ne da yake da community, don kusan yanzu ka ga yadda aka launch Notcoin nan. So kusan wannan mining ya kai Notcoin community, in ma bai fi shi ba. Dan a yanzu hakan nan ku je ku kalli, suna da kusan 4 million users, wato wayanda suka bude wannan mining sun kai sun tasarwa mutum miliyan 4 a duniya. So bana tunanin Notcoin ma sun samu wayannan users. So definitely ku ƙoƙarin bude wannan mining din, yana da matukar kyau. Shi ma na ajiye muku link a group a WhatsApp da kuma abu nan. Sannan ga inda ake boosting din shi, shi ma daga ciki su har da gurin ma da zaka saka a dinga maka trading, ana kawo maka. Yana nan dai kamar staking ne. So idan muka duba, shi ma yana da kyau gaskiya. Don ku duba nan gurin, in ka taba zai kawo maka, gashi nan, zaka iya ajiye guda 12 a fan tokens nan, za a dinga baka ribar, za a dinga baka profit duk awa. Misali idan ka ajiye, bari in taba muku gani, idan na saka guda 12,000 nan, yanzu duk awa ɗaya za a bani guda 1,000 da ƙwaya takwas. So yanzu kaga ina sawa, zan ce go ahead, za su cire daga balance dina. Ina fatan kun fahimta. To haka za ka zo kai ta sawa, yana nan kamar staking ne. So za su dinga tara maka wani coin din, wani point din da point din da kai investing. Kun gane ai? So tunda ka san bai riga zama kuɗi ba, ba wai trading din za a yi ba, balle a ce za a samu maka loss. So kawai dai wannan kawai wani salo ne, kaman suna future din abun ne, zai iya kasancewa application din za a dinga staking din cryptocurrency a ciki, ana samun reward. So yana da matukar muhimmanci wannan mining din. So da gaskiya binciken da ne akan shi, inda zan tsaya a wannan bidiyon kadai zai iya karewa ba mu gama abu nan ba. So idan ku duba nan, wasu task ne wannan, wani following Twitter handle zaka yi, zaka samu guda 500. Wannan gashi nan, kun ga dai task dai, kun san yadda ake yin task. So duk za ku je ku yi wayannan task. Ga wani task din da ya kai guda 2,000 ma, wanda a cikin sa na kalli wani gurin ma da aka yi wani task kusan miliyan 30 30 da wani abu, amma zuwa yanzu an riga ya riga ya kare. Kun kalli nan, duka gurin task ne. So kun ga abun yana da yawa. So ga gurin da aka saka special din nan, shi ma idan ku zo ku duba, so gashi nan, shi ma kamar yana nan, go ahead. So za su baka guda 20,000. So yana da matukar muhimmanci wannan mining din, kamar da kuke kallo. Idan ka zo ka taba nan gurin earn din shi ma, so za ka kalli asalin gun da ake task din shi kenan. So idan ka duba wannan daily reward din nan nasu ne, kamar ko da iya shi ma wannan kawai mutum yake zai tara wannan coin din da yawa. Idan ka taba za ku kalli kullum a yau na yi claiming din guda 500, gobe zan yi claiming din guda 1,000, jibi kun kalla za a yi ta ninka maka har zuwa rana na kwana 10, ranar kwana na 10. Amma fa sai fa baka tsallake ko kwana ɗaya ba, kullum kana claiming, shine zaka samu dama wannan samun point din. So amma matukar kai ka tsallake kwana ɗaya, za su dawo da kai baya ne. Da haka yanzu idan ka jera kwana 10 kullum kana claim, ranar kwana na 10 za ka claim din guda miliyan 5, sannan kuma ranar kwana tara za ka claim din guda miliyan 1. Idan ka haɗa totally kusan miliyan 7 za ka claiming a cikin kwana 10. So ko da iya wannan mutum yake zai samu. Sai kuma wannan inda aka ce join our guild ɗin nan, sai dai wannan kamar wani gasa ne suka sa ko menene. To amma ina ganin yanzu ya riga ya ended, don saboda idan ka jona ka shigo za ka ga sun nuna maka kamar ya ended. So in dai ba karamin bincike ne ba, ya kamar yawwa. So kun gani, sun ce already abin ya yi ended, ya kare. So idan ka zo ka nan gurin za ka kalla. So ban tsaya na yi dogon karatu ba nan, ko winners ne. So abubuwa sun yawa. So idan ka ga wanda suka samu anan, sun samu kusan miliyan 30. Sai kuma sauran task nan, joining Telegram da wannan shi ma TG ne, wannan kuma Medium ne. Medium ne wata chata ne kamar Discord. Ita ma dole za ku kokarin bubbuɗe ta da ita da Discord. So duka za ku je cikin Play Store ɗin ku ɗauko ne. So wannan duka task ne shi ma. So kun ga yadda ake taɓa shi a kan shi. Sai kuma nan gurin airdrop, sai da shi sun ce coming soon. So yana da matukar muhimmanci fa, na ga muku wannan mining ɗin, ku zage wallahi ku tara shi. Is very important. Ina ƙara gaya muku don suna da future sosai, ba za ka taɓa kwatanta su da wasu mining ɗin ba, saboda gaskiya idan ka duba yadda aka tsara website ɗin, developers ɗin, kai ka san ba karamin aiki suka yi akan project ɗin ba tun daga wannan matakin. So wannan shine ɗan takaitaccen abin da zo muku bayani akan wannan bidiyon. Kar ku manta, duk wanda ya buɗe wannan mining ɗin na Wave Wallet, so ya kokari ya ɗauko address ɗin shi ya zo saka a cikin group ɗin nan.
Idan ma a WhatsApp za mu yi, to insha Allah zan buɗe mana ko da asalin main group ɗin mu sai mu yi a ciki. Amma gaskiya zan fi so mu yi a Telegram, saboda anan ne da na kwafa zan koma cikin wallet ɗina in tura mutum, saboda zai fi min sauƙi akan sai na koma WhatsApp na ɗauko. Saboda haka duk wanda baya cikin group ɗin sai ƙoƙarin zuwa Telegram ɗin shi, sai searching. In kai searching zaka kalli group ɗin. Ba wai public, ba wai abu nan bane, ba private group bane, abu nan ne, public group ne. Kana yin searching ɗin shi zaka kalle shi. So da kai searching ɗin shi kuma har yanzu za ga su biyun nan ne zaka shiga. Kowanne ka shiga fine, amma kuma wannan ne ake iya yin comment a ciki. Wannan kuma kamar channel ne wanda zaka dinga samun update ba tare da wani chatting ɗin mutane ya tura maka ya sa ya ɓace ba. Allah ya samu dace, Allah shi mana.